A nemi bargo mai kauri da za a riƙa lulluɓe yara da shi, shine maganin sanyi.
A matsayi na uba, ya kamata su mata su suke da wannan matsaloli na rashin kulawa da gida. So ya kamata yadda suke kulawa da gida a da, to yanzu a ce sun yi triple ɗin shi ne. So shine zai kawo wannan rashin tashin gobara da
Wanda duk shekara akan samu canjin yanayi, akan samu yanayi na zafi, akan samu kuma yanayi na sanyi.
Da batun sauyin yanayi da aka shiga, musamman daga lokacin sanyi zuwa lokacin zafi. In dai kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahotanni daban-daban da shawarwari daban-daban da al'umma suka ba da game da wannan lokaci na sanyi da aka shiga. To a wannan karan mun sake jin ta bakin wasu daga cikin al'umma. A nasu ɓangaren sun yi jan hankali ne ga iyaye da kuma sauran al'umma akan mahimmancin kula a wannan lokaci da aka shiga na lokacin sanyi.
Sunana Bashir Adam. Abin dai da zan ba da shawara shine a nemi bargo mai kauri da za a riƙa lulluɓe yara da shi, shine maganin sanyi. Eh, kaga da iyayenmu irin gado ne ake yi na bono ko gadon ƙasa. Za a tura wuta ƙarƙashin gado. Ɗaki zai ɗauki ɗumi da kowa da kowa. Har idan ya ɗauki ɗumi za a iya fito da ita waje a kashe. Amma yanzu duk ba a wannan. Yanzu zaka gani irin gadajen da ake na za a sa wuta a ƙarƙashin gado. Kuna kwance a gadon, gadon zai kama da wuta kenan.
Sunana Abdulhamid Salisu Kudan. Shawara na a matsayi na uba, ya kamata su mata su suke da wannan matsaloli na rashin kulawa da gida. So ya kamata yadda suke kulawa da gida a da, to yanzu a ce sun yi triple ɗin shi ne. So shine zai kawo wannan rashin tashin gobara da sauransu, musamman wajen irin kashe wuta ko kula da gas. Duk ya kamata yadda mace take kulawa da gas ɗinta a da, to ya kamata yanzu ta ƙara kulawa da shi 100% fiye da da, ninkin da. So kaga yanzu ne, yanzu ko ɗanya aka samu slight mistake, za a samu matsala na gobara. So in su kiyaye, insha Allah, Allah zai kiyaye. Ka san shi namiji ba shi ba ne mazaunin gida, su ne mazauna gida, suke hangen duk wani abu na gida.
Sunana Abubakar Dimbalin. Abu ne wanda duk shekara akan samu canjin yanayi, akan samu yanayi na zafi, akan samu kuma yanayi na sanyi. To yanzu kuma mun fara shiga yanayi na sanyi. To a irin wannan yanayi na sanyi, ko kuma mu ce yanayi na hunturu, masana ma a harkar lafiya sukan shawarci iyaye akan kula da lafiyar yaransu, musamman wajen canza musu kayayyaki, irin kayayyakin da ya kamata masu ɗan nauyi a jiki. Wanda idan aka samu yaro kaya mai nauyi a jiki, yana kare shi daga irin wannan iska. Domin irin wannan iska da irin wannan yanayin hazin da ake shiga, zaka samu abu ne wanda yake shiga jikin mutum kai tsaye. To da haka masana lafiya suna nuna cewa a samu kaya mai nauyi a riƙa sawa, sannan a riƙa samun ruwa ana yawan sha, yawan shan ruwa, yawan shan ruwa, saboda makoshi yakan yawan bushewa sosai, ba ma ga iya yaran ba, har su ga manya. Ya kamata kuma al'umma su sa ido, musamman kuma wajen kiyaye yara fita fita da sassafiya ɗin nan, inda ba makaranta su je ba, sannan kuma da irin fita da daddare, inda ba zama dole ba, ya kamata a killace yara.
To da yake a irin wannan lokaci na sanyi, a irin wannan lokacin ne da dama daga cikin al'umma ke buƙatar kayan sanyi. Hakan ya sa mun garzaya ɗaya daga cikin kasuwannin da ake sai da kayan sanyi a jihar Kaduna, kasuwan Barci, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin masu sana'an gwanjo. A nasu ɓangaren, yaya suka kalli wannan yanayi na lokacin sanyi?
Sunana Faisal Muktar. Kowane ɗan gwanjo yanzu cikin irin wannan lokacin yake da duk wani burin shi. A wannan lokaci, Disamba zuwa Januwari, dukkanin wani ɗan hidindimu naka da koma mai cikin wannan watan da muke ciki, ko ɗan gwanjo cikin shekin ƙoƙari ya ga ya samu abin da ya samu, sannan kuma kafin lokacin Allah ya kai mu yawa wani shekaran kuma.
Kamar me gaskiyar magana da aka ce mafi yawa daga cikin ku 'yan gwanjo kukan ƙara ma gwanjo kaya in aka fara lokacin sanyi?
Eh, wannan yakan zo ne bayan lokaci lokaci, kamar irin an samu yankewa kaya haka. To shine dukkanin masu wanda ke da sabon kayan ya kawo shi, to zai iya yin ƙari a wannan lokacin.
Sunana Abubakar Isiyaku. Eh, to an mu hakan nan da ta yi mu alheri ne a gare mu. Sakamakon in gari ya canza haka, gaskiya kwastomomi suna shigowa sosai yanda ba ka tunani. Domin gari ya kada mu har jiran zuwan wannan lokacin muke, saboda muna samun alheri cikin yardar Ubangiji.
Kukan sayar da kayan gwanjo kamar nawa?
Eh to, ya danganta da yanayin kayan da mutum ya ɗauko ne, ko ba haka ba? Har ga Allah, a wannan lokacin kwastomomi suna siyan kaya da daraja sosai da sosai yanda baka tunani abin ma.
Gaskiyar magana na cewa mafi yawa daga cikin 'yan gwanjo a irin wannan lokaci suke ƙara aure.
Eh to, wannan maganar gaskiya ne. Haka ne, wanda bai da shi zai yi. Mai ɗaya kuma na ƙarawa, mai biyu na ƙarawa.
Saboda haka Allah akwai alheri cikin wannan lokacin.
Sunana Shehu Usman. A yanayin yanzu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Dan duk burin ɗan gwanjo ya ga gari ya rikide, ya canza, sanyi ya fara kaɗawa. Saboda ko ba komai kaka miki, kuma shi ma gwanjo daidai kakashi kenan irin wani lokaci na Disamba. Duk wani yana burin da wanda ma baya sana'an ma burin shi shigo ya ɗan yi temporary business na wannan lokacin. Shi ma a yi da shi, da wanda ma baya sana'an da mai yin sana'an, kowa yana buƙatar wannan lokacin ya zagayo. Saboda gaskiya lokaci ne na samun alkhairi, kuma shi harka na sanyi harka ne wanda duk wani ɗan gwanjo yana jin daɗin shi. Da kuma wasu mutanen karkara da wanda ma noma suke, amma lokacin sukan shigo gwanjo su zo su yi gwanjon su gama, su ma a yi da su a wani lokacin.
Amma me gaskiyar magana na cewa a gwanjo ya yi wani tashin goron zabi maganar farashin shi saɓanin yadda aka sani a baya? Wasu ma na cewa sai wani da wani ke iya sayan gwanjo. Me gaskiyar magana?
Eh to, yanzu ka duba ƙasan nan ma ba gwanjo kaɗai ba ma, komai ya riga ya canza. Musamman abin da aka ce ma sai an canza kuɗin wata ƙasa za a iya nemo shi. To ka san kuma yadda ƙasar nan take, ba sai an gaya ma yadda dala yake ko wani kuɗi na wata ƙasa yake ba, tunda naira gaskiya ta karye.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari.
Ta barkamu da dawowa daga wannan rahoto inda muka shiga lungu da saƙo muka ji ra'ayoyin al'umma akan batun wannan sanyi. A wani ɓangaren muka ratsa ɓangaren kasuwan da ake sai da kayan sanyi domin jin ta bakin wa'annan 'yan kasuwa game da wannan lokaci da sanyi ya shiga.